Harira, da Allah ki faɗa min me zan miki wanda zaki farin ciki?
Shi masoyi baya buƙatar jin wani kalma daga bakin masoyinsa. Da zarar ya kalli ƙwayar idonsa yake gane buƙatarsa. Kai me yasa ba za ka min haka ba?
To ai ni ba boka bane, kuma bana tsafi. Ta yaya za in gane abin da ke cikin zuciyar mutum?
Shi ko wancan da zarar ya kalli ƙwayar idonka zai gane abin da kake so kuma ya faɗa maka abin da za ka ji daɗi.
Wa kenan?
Kabiru saurayi na ada wanda na so kamar raina, amma ƙaddara ta sake haɗa ni da kai.
To ai shi saboda shi matsafi ne shi. Da kalaman shi na sihiri yake sace zuciyar 'yan mata ire-iren ki, amma ku kun kasa ganewa.
Wa alaikum salam. Ina?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya aka yi?
Dama mama ce ta ce in zo in kira ka.
To ki je ki ce ina zuwa.
Yaya, ta ce mu taho tare ne fa, ina ga magana za ku yi mai muhimmanci.
To shikenan mu je. Ah, amma ina zuwa. Kin ga, yin zan je in dawo. Ki kula min da kanki, kin ji?
To shikenan, Allah ya tsare.
Duniyar so, zahirin so, ban mantawa da.
Kai yaya.
Ke mu je mu je. Tsaya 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 tsaya. Ke kin sani ni ba na riƙe mutane a cikin raina. Amma wallahi kin katse min hanzari. Baki san irin nishaɗin nake ji ba inda ina tare da Harira. Kawai ki zo kin wani kira ni.
Haba yaya, kai da zamu je ka samo kuɗin auren Harira?
Kamar ya?
Oh, ku je ku yi magana da baffa ne a bamu kuɗin gadon mu da babanmu ya bari. Shi yasa ma mama ta ce in yi saurin kira ka saboda zai bar gari yanzu yanzu nan.
Dan Allah da gaske?
Wallahi.
Mu je.